الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, muna yabo gare shi da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarihi, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 14 ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1444 a lissafin hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 10 ga watan 10 a shekara ta 2022 a lissafin miladiya. A wannan shine zamanmu na 63 a karatu, ko in ce a lakcoci da muke don faɗakar da junanmu a kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muhimmancinta da wajibcin binta, da kuma magana da tsokaci akan waɗanda suke inkarinta da shubuhohinsu da martanin da malamai suka yi musu. Har yanzu muna kan bayani akan Malam Sheikh Muhammad Rashid Rida a matsayinsa na mutum na uku a Almadrasatul Aqliya, ba saboda ya fi sauran wani muni ba, illa dai kamar da kullum muke ambatawa, karbuwarsa a duniyar musulmi da kuma irin kurakuran da ya fada a cikinsu ya zama lalle ya kamata ko ya wajaba a yi bayani akan waɗannan kurakurai da ya auka a cikin littafansa, waɗanda kuma suka yi tasiri akan waɗanda suka ruɗu ko suka yi amfani da su waɗannan kurakurai har suka gina wani abu na kyamar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da dai kullum mukan ambata. To yau juz'iyyar da za mu yi ƙarashe ce ko ci gaba na inda muka tsaya makon da ya gabata wajen bayanin yadda shi Sheikh Muhammad Rashid Rida ya kasa sunna gida biyu. Mun gama da kashin da ya yi na farko, wanda ya gina shi akan mafhumin mai ma'anar sunna. Mun fara magana akan kashi na biyu da yi, akwai sunna irshadiyya ko kuma sunna mene tashri'iyya. Yawwa, to wannan kasa sunna da ya yi, ya yi ta kawo masa dalilai, ya ƙarfafe shi da kuma bal har ma har daga cikin abubuwan da ya ambata yana cewa hadithai idan dai sun shafi harkar duniya to ba tilas ne a yi aiki da su ba, ba tilas ba ne a yi aiki da su. Amma hadithai da suke magana akan harkar addini da abin da ya shafi lahira da gaibi, to wannan su ne wajibi a yi amfani da su. Har ya ambaci cewa daga cikin abin da ya kamata a fahimta, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innama tajibu ta'atuhu, wajibi ne a yi masa da'a fi ma yuballighuhu wa yubayyinuhu min amri ad-din min Allah tabaraka wa anillahi tabaraka wa ta'ala, abin da yake isar da shi a matsayin manzo.
Daga Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake bayyana shi, to shine ya wajaba a bi shi. Wa ma yunaffidhuhu min shar'ihi, da abin da yake zartarwa na shari'ar Allah, duna ma yastahsinuhu, amma banda abin da ya ɗauke shi mai kyau. Ku duba fa ku, duna ma yastahsinuhu, banda abin da yake kyautata shi, ya ɗauke shi a matsayin mai kyau, fi umuri duniya bi dhannihi wa ra'ayihi, wanda ya yi shi bisa zatansa da ra'ayinsa. Haka in abu ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi da zaton haka ya fahimta da kuma ra'ayinsa, to in dai lamarin na duniya ne, to ba wajibi ne ka riƙi wannan zance ba. An fahimci wannan? To wannan kalmomi nasa za mu zo mu magana akan makmanin kuskuren da ke cikin wannan zancen, makmanin bal fitina babba da ta fitinu wasu daga cikin musamman marubuta da suke kwaɗayin su farauto abin da zai sa su yi watsi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin littattafan malaman musulunci, kamar da za mu ba da misali da wasu. Muhammad Rashid Rida bai tsaya iya nan ba. Wannan magana ya faɗe ta ne a Majallatul Manar, juzu'i na 24, a shafi na 345, inda ya faɗi wancan inna ma tajibu ta'atur rasuli fi ma yuballighuhu wa yubayyinuhu min amri ad-din 'an Allah ta'ala wa ma yunaffidhuhu min shar'ihi duna ma yastahsinuhu fi umuri ad-dunya bi dhannihi wa ra'yihi. A juzu'i na 24 na Majallatul Manar, a shafi na 345. Bal bai tsaya ga wannan ba, Malam Muhammad Rashid Rida ya dangana wa as-salaf wal khalaf, malamai magabata a musulunci, ya dangana musu cewa wai haka fahimtar su take dangane da wannan lamari. Har yana cewa wa amma sunanu wal irshadatu nabawiyyatu fi umuri al'adati kal libasi wat ta'ami wash sharabi wan nawm falam ya'uddaha ahadun min as-salafi ولا من علماء الخلف من أمور الدين. هذه دعوة عريضة، wannan da'awa ce mai faɗi ƙwarai, ya buɗe sosai wajen wannan da'awa. Kun ji me ya ce? Yace as-sunan, sunnoni, wal irshadatun nabawiyya. Ku duba kuma shi, kun ga ya kira su sunnoni. Yana nufin dai a fahimtar sa me ake nufi da sunna? Hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irshadi fi umuri al'adati, al'amura na al'ada, kan libasi, kamar sa tufa, wa ta'ami wa sharabi, da abinci da abin sha, wannan da bacci. Falam ya'uddaha ahadun min as-salaf wala min ulama'i al-khalaf min umuri ad-din. Wai babu wani malami daga salaf da wani malami daga cikin malaman da suka biyo baya, wato al-khalaf mutaakhirun kenan, wanda ya lissafa waɗannan abubuwa a cikin addini, ma'ana cewa su ma addini ne. Yanzu nan zancen haka yake? Sam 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 sam, kuskure ne babba. Yanzu ka ɗauko misali kawai guda ɗaya, wani misali da na sha ambata mana shi a munasabobi da yawa. In ka ce baccin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ciki, yanzu duk azkar ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana dangane da bacci, ba akwai addu'o'i da ya ce ka karanta kaza, ka yi kaza, ka yi kaza ba? Kullum akwai hadisin Albara bin Azib, na san ko a nan ya isa ce kun haddace shi, ina yawan maimaita shi, da wani abu a cikinsa inda yake ce masa idza akhadta madja'aka, in kan riƙi makwancinka zaka kwanta, ko in ka yi niyyar zaka kwanta, ya ce fatawadda wudu'aka lis-salah. Wannan ne ya ce ka je ka yi alwala irin alwalarka ta sallah, thumma taji ala shiqqika al-ayman. Dole kun ga umarni ne ma, ko kuma a hadith ne Ahadith ne ƙauliya. To ga umarni kuma a cikinsu. Sannan ya ce masa ya karanta: Allahumma aslamtu nafsi ilaika, wajjahtu wajhi ilaika, wa fawwadtu amri ilaika, wa alja'tu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaik, la manja wa la malja wa la manja minka illa ilaik, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Ai muna yawan maimaita wannan har darasin ƙarshe da yake ciki, lokacin da shi Albara bin Azib da ya tashi maimaitawa sai ya ce: amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi rasulika allazi arsalta. Maimakon wa bi nabiyyika allazi arsalta, sai canza ya mai da shi wa bi rasulika allazi arsalta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da shi, ya ce a'a, wa bi nabiyyika allazi arsalta. Ya gyara masa ya ce wa bi nabiyyika allazi arsalta, saboda ko da wani zai ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba lafazin kawai ya faɗe shi ne sudfatan ko muwafaka kawai aka samu ya faɗa. A'a, da aka canza daga annabi zuwa ar-rasul sai da ya canza, ya san cewa an san ma'anar bambancin da ke tsakanin annabi da rasul. To annan sai da yana ta ce a wadda nabiyyika allazi arsalta, ya gyara masa. To duk wannan in ka ɗauka cewa laysat min umuruddin, akwai wani malami da ya ce wannan ba sa cikin al'amuran addini? Kaddara ma kamar yadda yake cewa ya rarraba zuwa ƙauliya, su ana ba a ɗauka ko fi'iliya ake ɗauka. To ai nan ya ƙunshi fi'iliya da kuma ne ƙauliya, tunda umarni ne mai. In ko aka ce ga umarni akan abu, ai ba dama ka cire shi daga addini. An gane abu? Yawwa, don haka wannan magana tana da hatsari matuƙa. Har ya ce wai fa lam ya'uddaha ahadun, har ya kore ko mutum ɗaya daga cikin as-salaf wala min ulama'il khalaf, babu wanda ya sanya wannan min umuri dini. Haka irin kayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke sawa, da ya sa rawani ko bai sa rawani ba, ko da maganar abincin da yake ci, da yadda yake zama in zai ci abinci, da yatsun da yake cin abinci, da irin nau'in abubuwan da yake ci, da abubuwan da kuma kanat nafsuhu ta'afuhu, abinda zuciyarsa take kyamarsa baya so, duk ai an rawaito mana wannan. To duk wai a fahimtar Muhammad Rashid Rida, wai babu wani malami da ya sanya wannan a cikin addini, ma'ana ba part ɗin addini suke ba, kawai magana ce ta rayuwar duniya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka iya ɗauka, za ka iya watsi da ita. Fatasmiyatu shay'in min hadinan, kiran wannan a matsayin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan addini, ku ji wata katuwar da'awar shi, yace bid'atun munkara, biɗa ce ma a bar ƙi a sa waɗannan abubuwan a cikin addini. Wa tashri'un, li'annahu tashri'un lam ya'zan bihi Allah, lam ya'zan bihi ta'ala, wai tashri'i ne na abin da Allah bai shar'anta ba. Yaya annabin Allah zai aikata abu ya zama kuma ba tashri'i ba musharra ba? Aka ga wannan zancen akwai babbar matsala a cikinsa. To shine ya kafa hujja dai da abin da muka ambata makon da ya gabata, hadithin Aisha da hadithin Anas wanda Imam Muslim ya rawaito: antum a'lamu bi amri duniyakum ko bi umuri duniyakum, cewa ku kun fi sanin lamarinku na duniya, ma'ana lamarinku na duniya ku ne mafi sani a kansa. Da kuma hadithin Rafi' ibn Khadij, shi ma a Sahihi Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: inna ma ana basharun, idza amartukum bi shay'in min amri dinikum fakhudhu bihi, wa idza amartukum bi shay'in min ra'ayi fa inna ma ana bashar. Shi ma kafa hujja da wannan cewa inna ma ana bashar, ni mutum ne, in na umarce ku da wani abu na lamarin addinin ku fakhudhu bihi, to ku riko da shi, wa idza amartukum bi shay'in min ra'ayi, in ko na umarce ku da wani abu na ra'ayina, fa inna ma ana bashar, to ni mutum ne. To me malamai suke nufi? Suka ce, suka yi bayanin me manzon Allah sallallahu alaihi nufi da fa inna ma ana bashar. Inna ma ana bashar, ai dama haka ne. Ba za ka ce inna ma ana bashar nan ana nufin Cewa in na ba da umarni ma za ka ce ka yi watsi da shi. To su haka suka fahimta, kuma ba haka abin yake nufi ba. Yawwa, ma'ana ai akwai abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a lokacin yaƙi ko ba sahabbai sun tambaye shi bai ce mu tsaya a nan, sai su ce wannan umarni ne aka baka na wahayi mu tsaya, ko dabara ce ta yaƙi? In ya ce dabara ce ta yaƙi, sai su ce to ai akwai wata shawarar ka za mu iya bayarwa. To na ai lokacin da yake da rai ne, amma in ya faɗi abu ya tabbata a haka, ko da abin da ya shafi fiƙihu da abin da ya shafi duniya ne, in dai ya faɗa to babu zancen ƙarya a cikinsa, tunda Allah ya karɓi ransa ba a gyara wannan abin cewa kuskure ba ne. Ai in ba kuma ta ba, kullum nakan nanata wannan zancen cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa yana da rai zai faɗi wani abu, sahabbai za su ce ya Rasulullah, wannan ya da damar mu faɗi ra'ayinmu ko mu ba da shawara, a ba mu dama. Sai a ce ku faɗi ra'ayi, sai su faɗa. Sau nawa akan yadda za a yi da kamammun yaƙi za a faɗa a Badar an yi, ko Sayyidina Abubakar ya ce kaza, Sayyidina Umar ya ce kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki na Abubakar, aya ta sauka ta ce a'a ba haka ba, kaza na Umar ba. An yi wannan ko ba? Duk an yi. To wannan janibin ya nuna maka dama can ba umarni ne aka ba shi cewa hakan za a yi ba, ko ba haka ba? An ba shi damar a yi wannan tunanin. To amma in ya tsaya akan abu kuma ya ce wannan shi ne shari'a, to kuma daga baya ba dama wani shugaba mai mulki a wani zamani zai ce a'a, wannan a cire shi, ya dace da iya zamanin Annabi ne, banda zamanin mu. Kun gane wannan abu? To su masu irin wannan tunanin sukan so a buɗe musu fagen, a ce to ai dama tun da ya ce kaza, to a kafa hujja da wannan cewa a kowane lokaci kowane malami zai iya yin ijtihadi a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba nan ba kwanan nan muke zancen ba, hatta abin da ya shafi ilimin sciences din, ina jin shi ne ai suke so a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ba wahayi aka yi masa ba, kamar da zan zo karanta maganar wani daga cikin su da yake cewa a koma zuwa ga malaman ilimin wannan fannin a kowanne zamani. Haka in ka karanta wani hadisi da ya magana akan harkar likitanci, sai ka samu maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta saba wannan, to ka aje maganar manzon Allah ka ɗauki maganar likitocin zamaninka. Wannan su haka suka fahimta. Kuma ka ga ba iya maganar likitanci ba, a komai. To in mutane suka samu wannan, me zai hana su faɗa su ce to duk abin da ya shafi duniya da abin da ya shafi siyasa kar ku kawo mana ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ai yanzu haka suke so. Haka in kai musu zancen tattalin arziki da zancen noma, sai su duk ba ruwan manzon Allah da wannan, ai shi bai faɗi yadda za ka nemi abinci ba, kamar da muka karanta makon da ya gabata wani ya faɗi wannan a cikin su. Ai ba ku manta ba. To a riƙe riƙewa ana kiyayewa. To daga cikin waɗanda suka tasirantu sosai da wannan matsala ko wannan magana, irin marubutan nan dai da 'yan jarida Larabawa da wasu kuma malaman ne sun yi rubutu, da kuma masu da'awar tajdidi, a jaddada musulunci, a sabunta alkhitab dini, ma'ana a canza approach na musulunci, dole ne ya tafi da zamani da sauransu. Ai kun san kuna ji dai muna faɗakarwa akan masu irin wannan tunani. Sukan ce a su kullum suna kallon manzon Allah ne suna salama a matsayin mai isar da saƙon addini, don haka duk al'amuran addini iya su za su ɗauka daga wurinsa, amma abin da ya shafi duniya to kawai duk abin da ya fito daga gare shi in dai na duniya ne, to an ba su zaɓin su karɓa ko kar su karɓa. To wannan itilaƙin a kansa muke tattaunawa. Hatsari ne ba ƙarami ba. Ma'ana mutum ya bai wa kansa damar a kowane zamani zai iya cewa zai karɓi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai watsi da wata. To ga mun waye kai, mai ka fahimta a hadisan, ya ka gane wannan addini ne, wannan ba addini ba ne? Ina sai malamai ne masu yin wannan. An fahimci abin? Yawwa. To idan aka buɗe wannan ƙofar aka sakar wa mutane kowa abin da ya ga dama, to haƙiƙa za ta kai ga watsi ga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisansa. Mutane irin su Muhammad Tawfiq Siddiqi na ambata mana, su Muhammad Abu Rayya ala ra'sil qa'ima. Shi Siddiqi yana cewa a wata magana tasa, wa innal muslima La yajibu alaihi al-akhdhu bi ahkam al-anbiya'i fi al-masail ad-dunyawiyyah al-mahdhati allati laysat min at-tashri'i. Wai ba wajibi ba ne musulmi ya riko da hukunce-hukuncen annabawa. Ku duba ku ji wani irin zance. Za a zamani yanzu wani annabawan guda nawa ne da har za a ce ba wajibi ne ka riƙi zancen su ba? Ai dama daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shari'ar kowanne annabi ta ƙare aiki. Ko akwai wani annabi da ake aiki da shari'a sa yanzu banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Don haka ko daga nan maganar tasa akwai matsala. Bal alwajibu alaihi, abin da ya wajaba a kansa, an yi mahisaha, ya yi bincike sosai, ya bi diddiginta, ya gano asalin duk abin da aka ruwaito da hukunce-hukuncen da aka ce annabawan sun ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman yake nufi a nan. Wa ya'ridaha ala al-ilmi wa tajribati, a gani ya bijiro shi, ya gitta, ya auna, ya gwada, ya sa ta a sikelin ilimi. Galibin irin wannan in sun ce ilimi fa suna nufin sciences ne. Al'ulum suna nufin ilimin sciences. To a gwada shi da ilimi wa tajriba da kuma experiment, abin da za a gwada a gani. Fa in ittabaha lahu sihhatuha akhadha biha. In ingancin wannan maganar da shari'ar annabawan ta bayyana gare shi sakamakon gwada ta da aka yi da wannan experiment din, to shikenan sai ya ɗauka. In bata bayyana ba ya zai? An gaya masa kenan ko ba a ƙarasa ba ka san sauran ko ma'ana akhdhan bi mafhumil mukhalafa, in ba ta muwafaqa ba to shikenan a watsi da ita. Daga cikin masu wanda suka tafi zuwa ga wannan ra'ayi akwai Shah Waliyullah Ad-Dahlawi mai littafin Hujjatullahi al-Baligha, wanda daga cikin malaman Indiya ne. Ya shahara da da can dai kafin ya zo Makka, ya zo Hijaz, Makka da Madina, ya yi aikin haji, yana kan aƙidarsa ta mazhabar Hanafiya da Maturidiyya, kuma sufi ne. Shekara ta 1114 aka haife shi, 1114, 1114. Ya rasu kuma 1176, 1176 ko yawwa. To da akan haka yake, kuma yana cikin mutane masu ijtihadi dai da yayi haji ya haɗu da malamai a wannan lokaci, kuma ya bi littattafai, ya bi malamai. Irin kasan mutanen su suna da irin dagewa wajen bin kwakwa na sanin ilimi. Koma wasa ya canza lamari, ya koma ijtihadi da bin nassi da girmama hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma duk da haka shi ma ya auka cikin wannan abin da Muhammad Rashid Rida ya karrara na maganar kasa sunna zuwa irshadiyya da kuma mene tashri'iyya. Hakanan Malam Shaltut mun yi magana a kansa ko, daga cikin shugabannin Azhar, shi ma a littafinsa Al-Islam Aqida wa Shari'a shi ma ya auka cikin wannan. Bal sai da ya yi bahasi ma ya rubuta a cikin wannan, yana da wani mabahasi da ya rubuta ya sa masa suna As-Sunnatu Tashri'un wa Ghairu Tashri'. Ma'ana sunna a cikinta akwai abin da ke tashri'i ne, akwai abin da ba tashri'i ne. Duk masu son a gyara, ko in ce ba zan ce gyara ban ka ce gyara abu batacce ne, masu son a canza musulunci yawwa ya dace da abin da suke sha'awa, ya dace da duniya da tunanin Turawa da kuma dai wasu abubuwa, suna sha'awar wannan takasimin a ce ai in zancen duniya ne annabi yayi ba lalle mu ɗauka ba. Shi yasa zaka ga suna ɗaukar abubuwan da sunna ta zo da su, sai ga suna ɗaukar su wani abun wasa, da Allah duk kun dame mu da zancen kaza da kaza, sai su ɗauko irin abubuwan nan da kai ka damu da su a matsayin sunna ne, kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga suna ta rena abin, wasu ma su yi izgilanci da shi.
Kamar da zaka je a wurin mutane irin su Fahmi Huwaidi, za mu zancen sai in an jima kaɗan. Daga cikinsu akwai Muhammad Umara ko Amara, wani daga cikin shi ma irin wannan masu aklana ɗin, shi da ishtiraki ne ma, ya yi nisa sosai a aƙidar kwaminisanci, ya yi rubuce-rubuce, daga baya ya juya kuma ya dawo Islami Islami. To amma matsalar Islami islamin irin waɗannan, sai ka ga fahimtar su tunda sun yi nisa a cikin waɗancan abubuwan kafin su dawo, musamman kuma yana cikin masu tabjilin da girmama mu'tazilanci shi ma. To za ka ga shi ma ya tafi zuwa ga hasrus sunna at-tashri'iyya fi umuril gaibi. Shi cewa ma sunna tashri'iyya din ta tsaya ne kan al'amuran gaibi kawai, da haka duk abin da ba gaibi ba, ba a lazimta maka ma ka ɗauka ba. Maganar gaibi, zancen da Allah da sunayen Allah, sifofi Allah, ya tashin kiyama da sauran abubuwa, su ne kawai za ka yi zancen ma tashri'i. Ita sunna tashri'iyya din kanta fa, ku duba ku fahimta, ba maganar sunna tashri'iyya da kuma ne irshadiyya din ba ta duniya, a'a, ita tashri'iyya din kanta ta tsaya ne kan al'amuran gaibi. Akwai maganganu sosai da ba laifi mu ji su. Ina jin akwai Malam Suleiman bin Salih al-Kharashi da ya rasu farkon shekarar nan, watan March, wanda ya rubuta littafin tambayoyi da suka sa 'yan Shi'a suka gane gaskiya ɗin nan. Akwai sha jin labarinsa ko? Yawwa, to ya daɗe yana bibiyar irin waɗannan mutanen, ya rubutu a kansu. Kun littafi da ya rubuta shafi 700 a kan wannan mutumin Muhammad Umara, a kan aƙidarsa. Muhammad Umara a fi mizani ahli sunnati wal jama'a. Ya bibiyi rubuce-rubucensa, yana faɗa cewa saboda ana yawan gayyatarsa tarika a Saudiya kuma ana girmama shi a jaridu, sai ce ya kamata ya binciki wani wannan mutumin me yake tafe da shi. Yayi shi ne ya rubutu littafi shafi 700 a kansa, ya bi dukkan littattafansa, ya fito da aƙidansa. Kuma dai ba shi kaɗai ne ba, amma dai wanda ya irin wannan mai zurfin bahasi akan mutum ɗaya, gaskiya ba irin nasa ɗin. Kuma wannan ba matsala ba ce. Duk mutumin da kaga ana ruɗuwa da shi kuma yana magana da sunan addini, kuma sannan yana da matsala a fahimtar wasu matsaloli musamman na aƙida, manya-manyan waɗannan, don matsalar hadisai ɗin nan ba magana ce fa kawai ta ka ce wannan harka ce ta malaman hadisi. Harkar hadisan nan da harkar Ƙur'ani ne su ne asalin aƙida, domin kana zancen ai sources ɗin da daga cikinsu ake ɗauko aƙidan ne. In ka rubuta hadisai, ka rubuta aƙidar, ka rubuta tafsiri, ka rubuta komai, fiƙihun ma ka rubuta shi, domin daga ina ake ɗauko fiƙihun shi kansa? Ai ba da ka kowane malami yake magana ba, daga waɗannan hadisan ne. Don haka dole ne irin waɗannan mutanen masu maganganu irin waɗannan, inda kurakurai a cikin rubuce-rubucensu, wajibi ne akan malamai. Na yi maganar nan makon da ya gabata, wajibi ne akan malamai, ba wai maganar cin mutuncin malami ba ne in ya yi kuskure a rubutu a fito da shi a ce wuri kaza ba daidai ba ne, saboda ya saba wa kaza da kaza, kuma ga maganar malamai. Duk bayanin da za a yi taimakon al'umma ne akan su tsaya akan saiti, haka ne ko ba haka ba? Amma kuma mu a irin tafiyar zamanin yanzu muna buƙatar mu ɗauki ladabi na malamai a wajen ilimi, su ɗauki halaye na ƙwarai wajen raddi. Kullum dai wannan magana in ta biyo muna nanata ta, kuma sannan abin da yake za a iya ɗaukar uzuri a kansa a ba da uzuri a kansa, cewa la'alla kaza ne, la'alla kaza, har sai ya bayyana kuru-kuru cewa wannan ga mummunar manufa ta bayyana gare shi, sai a ce a to wannan fa ba abin da za ba shi, dole a faɗakar da mutane kar su ruɗu. An gane? To in ka tsaya kuma iya maganar faɗakarwar da dalilai da ilimi kawai, Banda taɓa mutunci da zagi da kaza da kaza, sai ka ga al'umma za ta karɓa. Yawwa, za ka ma ba za a yi rikici ba, inda kowa wallahi in ya tashi raddi ba zai tunkari mutuncin mutane ba, iya mas'ala zai tattauna, za ka ga ba za a damu ba, duk wata hayaniya da rikici ba za a yi shi ba. Daga cikin abin da shi Sulaiman Kharashi ya magana akan Umara, Muhammad Umara, yana cewa daga cikin manufofinsa shine ya rayar da turafin Mu'tazila, rubuce-rubucen Mu'tazilawa. Yana cikin manufofinsa ya raya su a ɓangaren aƙida da kuma girmama almanhaj al-aqli da girmama hankali, wa ma fihi min hirafatin juz'iyya, da kuma abubuwan da suke cikin sa na wato karkacewa iri-iri. Sannan daga cikin manufarsa shi Muhammad Umara, in kai sace za ka ga Muhammad Umara daga cikin malaman Misira. Wani zai ce wai Misiran nan komai a can yake ne? Gaskiya ne, akwai abubuwa da yawa, musamman da in ka duba yadda aka shirya wa yaƙar addini, dole ka ga daga can za a ɗauko abubuwan. In ba a taɓa can ba, sauran wurare ba su taɓi yadda ake so ba, musamman ganin cewa a can Azhar take, jami'a mafi daɗewa kuma sannan mafi tasiri a cikin al'alamin Islami. To dole ne ya zama cewa inda ba ku manta mun tattauna wannan a baya cikin sauran malamai da muka magana a kansu tun zamanin da muka tattauna al-mustashriqin da sauransu, su Ahmad Amin da suka zo daga baya da sauransu, ba ku manta ba. Sannan daga ciki ya yi ƙoƙarin rayar da fikirar Jamaluddin al-Afghani da ɗalibansa, shi kansa wannan Muhammad Umar, wanda kuma kun san tattaunawar mu dai akan Jamaluddin al-Afghani. Bal daga cikin matsalolinsa, yana cikin shugabanni da suka saba kuma suka yi nisa a matsalar tattaunawa da Yahudawa da Nasara ta interfaith ɗin nan da ake cewa. Muhammad Umar yana cikin manya, tare da cewa Kharashi ya ambaci yadda wata rana ya faɗi wasu itirafat, yana magana cewa gaskiya wannan harkar fa tana da matsala. Tattaunawa ta zaman lafiya daban, tattaunawa kuma ta addini a cewa a fahimci juna. Shi da kansa Umara yake cewa gaskiya babu samara, ba wani positive amfani a irin wannan abubuwa na interfaith. Gashi shi ne masu su suke zama su sa alkyabba su wakilci al'ummar musulmi daga Azhar, yake cewa bai ga amfaninta ba, saboda me? Galibi mu ne ake so a koya mana addinin wasu yadda yake, amma mu namu ba a shirin a karɓe shi a fahimce shi. Yace kana magana da mutumin da kai kana ta ƙoƙari ka nuna masa ka yarda da annabinsa, ko ba haka ba? Shi kuma yana nuna maka kyamar ya yadda ma annabinka annabi ne, matsala ce. To ya ce waɗannan abubuwan ba suna da wahala. To shi fa wannan tare da tasa matsalar ya gano waɗannan abubuwan yake faɗi. Daga cikin abin da Kharashi ya ambata har yanzu, yana kira zuwa ga yar ƙaumiyya ƙaumiyya haka, larabci larabci, kishin larabci, shi ne ƙaumiyyar arabiyya, da ƙyamar waɗanda ba larabawa ba, an same shi a irin wannan. Da kuma kira zuwa ga ishtirakiya, duk da ya bayyana cewa ya bari, yana cikin aƙidunsa da ya kira zuwa gare su. To Kharashi yana cewa akwai abubuwa da har yanzu har ya mutu ba su tafi gaba ɗaya ba, akwai 'yan matsaloli. Sannan daga ciki har yanzu ya yi suna wajen adda'watu ila taqribi baina ahli sunnati wa shi'a. Shi ma sun yi wannan, ya yi wa Iran hidima sosai lokacin da aka taso magana akan taqrib, masalatu taqrib. Kuma zan so a ce ku karanta littafin wannan Dokta, wannan ya sunan shi, Alƙafari, Nasir bin Abdul Alƙafari, da ya rubuta akan wannan da'watu taqrib baina ahli sunnati wa shi'a, mujalladi 2 ne, wanda ya tafi Najaf, ya zauna sosai a Najaf, ya karanta littafansu, ya yi bincike sosai.
Da nan Egypt kuma Darut Taqrib, da har gina Darut Taqrib akai. In ba kuma ta mun wannan tattaunawar ko a lokacin da muke magana akan Shi'a, ƙoƙarin a kusanto da Shi'a da Sunna don a zauna lafiya. To irin wannan matsalar da aka samu a interfaith tsakanin Musulmi da Kiristoci ko Yahudawa, to irin ta ce a intrafaith za ka ce ko me? Kai, in zan ce shi ma wani interfaith ɗin ne, tun da faith ɗin akwai bambanci da yawa sosai, kowa da usul ɗinsa. Sai da ta kai an na faɗa mana a nan, ban manta ba, a wannan da tattaunawar ne cewa sai da ta kai an yi wa Azhar, a girman Azhar fa aka yi musu wayo. Wayo zan ce, tunda an tattauna an yi agreeing za a yi riƙa yin zama na kusancin sunna da Shi'a don a wai saisaita saɓani, kar a yi faɗa, kar a yi rikici, kar a yi tashin hankali. Kuma aka yadda ana koyar da abin da ake kira, ni ban yadda ba, abin da ake kira al-mazhabul ja'fari, wai mazhabar ja'fariyya. Babu wani abu yanzu na mazhabar ja'fariyya wadda za ka ce hakikatan daga Ja'far Sadiq take, domin duk abin da ake nasabta masa maganganu ne kawai na su malaman Shi'a da suka dangana. Wannan mun yi zancen sa ba sai mun sake dawowa ba. To ta kai an gina Darut Taqrib, gida yana nan a Egypt, sunansa Darut Taqrib, Darut Taqrib, saboda a daidaita tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a. Amma har yau ba a gina Darut Taqrib a Najaf ko a Iran ba. Kuma wannan koyar da mazhabar da ake kira Ja'afariya a Azhar wadda ake har yanzu, to ba a yin wannan a Iran, ba a yin wannan a Iraki, har yau ba a ba su yadda an fara koyar da. An yi a sa mazhabar Shafi'iyya sun ki. An yi su sa Shafi'iyya riƙa koyar da ita a Najaf, babu. Sai dai isharori da wasu abubuwa su suranta maka sunnar yadda suke so, ba za su bari a karanta ta yadda take ba. To kaga ko ashe kenan kai ne ake so a jawo. Kuma dama wannan harkar ta kusanci tsakanin sunna da Shi'a, wanda suka ribace ta su ne Shi'a. Yawwa, an buɗe musu ƙofofin samarin ahli sunna ne su zo, ku zo ku yi mana tallan Shi'a, amma su ba a buɗe ƙofofin, ba wai malaman awamu Shi'a ba, gama garin mutane ku haɗa su ku musu muhadara. A'a, malaman ma a yadda a zauna da su ba su. Amma mu nan sai ka ga daga sunan takribi sai a ba mutum izini lecture a jami'o'i, sai zo ƙasar Laraba sai a ba shi dama ya lecture. Su can ko baka isa ba ka zo a baka dama kai lecture akan sunna ga general mutane, wannan ai ina ba zai yi ba. Wannan duk wayo ne ake yi. Mu kuma sauƙin kanmu da cewa ba matsala ba, muna son zaman lafiya, sai ka ga mun saki irin waɗannan abubuwan suna ta faruwa, ko kuma amfani da shugabanni su ɗora wannan abun dole sai an yi shi. Duk ana samun irin waɗannan abubuwa. Yanzu ne ya faru lokacin gwamnatin Ikhwanul Muslimun, Mursi da ya hau, a hawansa ne Ahmadinejad sai da ya zo Egypt, sun yi ƙoƙarin raya wannan harkar. Kuma yana cikin abin da dama ai malaman musulunci suke da faɗakarwa, suke tsoratarwa akan Ikhwanul Muslimun. Su harkar aƙida ba ta da muhimmanci a gunsu, ba ta da muhimmanci. Tsaftace aƙida da tsoratar da mutane daga harkar wasu abu aƙidu marasa kyau baya cikin harkar Ikhwanul Muslimun. Shi yasa nan da nan sai ga Mursi ya gayyato wane Ahmadinejad daga Iran, an zo an fara tattauna yadda za a yi zaman lafiya. Kun dai duk kula da waɗannan abubuwan, ba haka kawai ake yin su ba, akwai abubuwa a ƙasa. Shi yasa dole ne ka tsaya ka karanta harkar aƙidan nan da ƙungiyoyin nan da tarihin su da yadda abubuwa suke gudana a ƙasa, ka fahimce su kuma ka saurari malamai na Allah su gaya maka kuma ka ɗauki abubuwa. Sannan daga cikin ra'ayoyin wannan Muhammad Imaran har yanzu, ƙyamarsa da tsananinsa akan waɗanda yake kira annususiyun. Annususiyun yana nufin as-salafiyun, Masu damuwa da bin nassi, su ne annususiyun, ko ya kira su ahlul jumud, daskararru, ba su da kwakwalwar tunani, kawai sai haddathana haddathana. Za ka riƙa jin wannan irin maganganu da yawa a gunsu. Ai matsalar mu abin yanzu yake shirin zuwa mana, ba zan ce ya zo gaba ɗaya ba, yanzu yake shirin zuwa. Shi yasa lalle mu faɗakar da kuma mu rayar da ɗalibai da tunani mai kyau akan sunna, wanda in aka yi kuskure ba a ginu ba, kuma akan sunna ba ta hamasa da hayaniya da Allahu akbar da kabbara in ana wa'azi ba. Wallahi maganar ilimi ake zance, maganar ilimi mai zurfi da zaka fahimci waɗannan abubuwan, ka zauna kai naka ilimin, ba na sauraron wa'azi haka kawai ba. In ka yi karatu, ka karanta waɗannan aƙidun, ka san su da tarihinsu da sauransu. In muka zo ba mu san wannan abun ba nan gaba, to yaƙar mu cikin sauƙi za a gama ta. Mu dai muna faɗa yanzu tun muna nan, wata ran ba ma nan. In kuma ba a samu, ba dole sai ka yi jami'o'i ba, a'a, a zauna a yi karatu da na zauren, kuma marakiz ɗin musulmai da hankali, ko yadda ilimin firak ɗin nan da ilimin sanin adiyan addinan nan. Yanzu ga matsalar da har yanzu kullum har huɗu ba mun yi magana a kai, matsalolin ƙoƙarin raba Hausawa da Fulani, ana ta ƙoƙarin a taso ta da ƙarfi, sai an farar da yaƙi tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Kuma muna zaune mu duk an haɗa mu, samarin mu gaba ɗaya an koma kan harkar fati da DJ da ya za a yi kaza da kaza, budurwa budurwa budurwa, kai ka ɗauka ba mu da aiki sai magana aure. Duk tunaninmu jami'o'i yau wata 8 babu, suna rufe. Hankalinmu yana kwance kawai, kullum ka so data ka bi Facebook kai ta hayaniyarka, ka zagi wannan ka zagi wannan, ba nafila ba farilla ba komai. Su kuma waɗannan suna can suna kintso mana yadda za su yaƙe mu, muna bacci ba mu sani ba. To duk wannan karatun fa a cikinsa za ka gano waɗannan abubuwa. Dan mutum zai zauna yanzu a ce bai san sarkin garinsu ba, to ba ka tambayar sai DPO ko ba haka ba? Wanda bai san sarkin garinsu ba, bai san sunansa ba, ina za ka tambaye shi waye DPO, waye kwamishina, waye kaza? Mun riga mun yi nisa daga bari, an daina koyar da social studies ma, na an daina yanzu ko a secondary. Ko ana yi sai ka gan shi ba wani mai ƙarfin za mu ba ne, abin da ya waje ba yaron ya sani ba shi ake koya masa ba. History an ɗauke shi ma, ba kowa suke ba, sai masu arts kaɗan, sai su haɗa musu da gwamna sai ka fito lawyer. Amma ne sciences bai san history ba, ko ana yi galibi. To waɗannan abubuwan fa a cakuɗe suke, kuma duk da sunan ci gaban curriculum da waye. Allah ya kyauta. To wannan zaka ji irin waɗannan marubutan suna sukan malamai, suna kiran malamai yan nassi, masu haddace-haddace, yan haddasana, da ƙoƙarin da haɗa malamai da al'umma, ce malaman nan wallahi sun matsa mana, su ma fa ku duba me suke yi kaza da kaza da kaza, da zubda mutuncinsu. To mu ƙyale wannan dai, mu ƙyale shi. To wannan yana cikin waɗanda su ma suka tafi zuwa ga wannan kashe-kashen. Yanzu dai kun ji irin surarsa. To me abin mamaki ya tafi zuwa ga kasa sunna irshadiyya da tashri'iyya, kuma irshadiyyar ma ya ce ta tsaya kan harkar gaibi, kan harkar gaibi kawai. Duk abin da ba gaibi ba to ba ruwan annabi ya faɗa ka ɗauka, ba ruwanka da cewa ga hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ka ɗauka. In zancen kaga kenan dama abin da suke so a ƙyale harkar mulki da siyasa, kar a kawo musulunci a cikinsa. Wannan yana cikin tarbiyyar da Turawa suka yi wa samarin da suka je karatu a waje, cewa addinin nan sai ko rabu da shi. Yanzu ga shi har an zo zamanin da za a ce Shehu Usmanu Dan Fodiyo fa a ƙasar Hausa, a ƙasar Hausa a samu wata mata tana faɗar cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ɗan ta'adda, kuma an yi shiru a cikin al'umma. Dan Fodiyo a kira shi wa ɗan ta'adda saboda ana so a gaya wa Hausawa Dan Fodiyon nan kuna zaman ku, kuna da tunanin ku, kuna da culture ku, ku mutane ne, ya zo ya kawo muku fullanci ya raba kanku. Kaga ba zancen musulunci ya kawo ba kenan. To duk wannan tactics ne don a kawo a tayar muku hankali, a kuma haɗa ku faɗa da juna don ƙasar kan ta zauna lafiya. Samari, ku ajiye duk abin da kuke, ku yi karatu. Ai karatu, kuma karatu mai rai, karatun da zai amfanar. To daga cikin mutanen da har yanzu suka ɗauki wannan irin tunani bayan Muhammad Umara da na ambata, akwai wani shi ma, kafin mu je kan shi ɗayan, yana faɗar shi wannan Muhammad Umara cewa sunna at-tashri'iyya ɗin tanhasiru fi umuri al-ghaibi. Ana faɗa muku wannan. Sannan ya ce wa ma la yastaqillu al-aqlu bi idrakihi, da duk abin da hankali ba zai iya fahimtarsa ba shi kaɗai, dole sai ya haɗu da shari'a. Wa fi thawabit ad-diniyyati, da kuma fundamentals na addini wanda ba sa cancanzawa. Amma fa bai bayyana waɗanne matsaloli ne thawabit, waɗanne ne mutaghayyirat. Kasa a zamanin yanzu suna nan ana ta wannan zancen fiqhu, fiqhin wani fiqhun as-thawabit wal mutaghayyirat, san abubuwan da suke tabbatattu da kuma masu cancanzawa. To masu cancanzawa sai a ta zuga mutane ko a iya canzawa, ba komai ba komai, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to ba lalle ku ɗauka ba. Da sukan nassi da su da kuma girmama hankali, duk dai makarantar Mu'tazila ake so a dawo da ita cikin al'umma, saboda nassoshin Qur'ani da hadisai sun rasa kimar su, sun rasa darajar su. Na gaba daga cikin waɗannan akwai wani mutum ana ce masa Fahmi Huwaidi. Fahmi Huwaidi shi kuma wannan ɗan jarida ne ma, malami ba ne, ɗan jarida ne. Yana cikin waɗanda za ka ce akwai wata majalla ta jaridar Ahram ta ya sunan ta Misra, yana rubutu a cikinta. Shine columnist na fejin musulunci, aka waƙa aka bashi. Kun san masu rubuce-rubuce akan addini akwai columnist ko a jarida, duk jarida akwai wanda yake shine aka yadda ya rubuta harkokin addini. Duk jaridun mu yanzu na Najeriya ai duk juma'a ko akwai masu rubutun juma'a, sai a ɗauko wani malami a bashi feji. To masu ƙoƙari akan rubuce-rubuce ba su cika yi ba, sai a bar wasu waɗanda iliminsu bai isa ba a fahimtar waɗannan masail na usul na addini, sai a bar su kawai kowa ya faɗi abin da yake so. To irinsu Fahmi Huwaidi irinsu ne. Bal akwai jaridar Ikhwanul Muslimun, sun yi jarida da shi ne mai katun a ciki. Shi aikin irin katun ɗin nan da ake yi, zane katun irin caricature da mutum zai ce, ka san haka ake dai a siyasa, hoton shugaban kasa yi kaza ko hoton malamai, irin dai abin da ake samu a jaridu dai, katun katun dai. To shi da aikinsa kenan a jarida. To amma ya kai matsayin ya taɓa hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya irin waɗannan surutai. Fahmi Huwaidi yana daga cikin waɗanda suke akan wannan madrasa ta aqlaniyin. Shi kansa na so a ce wannan a ware masa abin nan zancensa na daban, saboda maganganunsa akan addini ƙazantar tasu kaka tana da ɗan yawa. Yawwa, ina ga mu tsaya kan wannan maganar tasa dangane da abin da ya shafi taqsimin sunna zuwa irshadiyya da abin nan. In mun dawo kan su guntun 'yan makarantar, ba mun gama da Muhammad Rashid Rida, tunda ba a tsaya muka ba, za mu zo kan Mahmud Abu Rayya kamar mana alkawari insha Allah. To za mu haɗo kuma har da su waɗannan su, musamman shi Fahmi Huwaidi. Abin da ya sa mu nan kasancewar rainon Ingila ne ko Turanci muka sani, to a ƙasashen Larabawa, tunda da Larabci jaridunsu suke ba da Turanci ba, irin waɗannan mutanen su aka ɗauka suka yi hidima wajen sassare addini.
Kamar da ake cewa da irin waɗanda aka ɗauko yanzu mu a cikinmu da Hausa ake yi ko? Waɗanda aka ɗauko wai an lura arewacin Najeriya akwai tsananin addini. Ko ina tsananin yake? Wanda dai harkar Boko Haram da aka yi, Allah ya ƙara tsare mu daga dawowarta, Allah ya kiyashe mu, Allah kuma ya ƙara lalata lamarinsu. An yi amfani da su sosai wajen a yaƙi addinin Musulunci, a musguna masa kuma a ƙyamatar da shi a zukatan mutane. Mummunar aƙida ce, mummunan manhaji ne, karkatattun mutane ne dama. To amma a ce wai yadda ake a arewacin Najeriya har akwai wani tsanani, ina tsanani? Duk harkar bal ta kwashe mana samari dama can. Dan abin da ake na yan wannan karatuttukan da darussa da yan wa'azozi fa shine tsananin, saboda duk duniya banda nan din ba inda ake irin wannan. Shi suke nufi da tsananin. Shi yasa suka kawo harkokin fina-finai sosai, a ɗauke yara a ɗora su akan harkar sha'awa da neman 'yan mata da sauransu. Wannan shine zai sa wai tsaurin ra'ayin addini ya ƙasa a Najeriya. To irin waɗannan a ƙasashen Larabawa ta hanyar jaridu aka yi amfani da su, da jaridu da fina-finai da irin wannan katun ɗin da sauransu. To tasirin da waɗannan suka yi, sun shiga cikin littafan Musulunci, sun kwaso abubuwa, sun kamba masaɓanin da ke tsakanin malamai. Suka lura da makarantar da take tsaye akan hanya daidai ita ce makarantar masu girmama Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal. An gane, masu girmama waɗannan da kuma masu san addininsu ya zama irin na waɗannan, to su ne abin yaƙinsu. Sauran ku wanda suke gaba ɗaya harkar su a zo a yi tsalle, a yi kiɗa, a haɗu da maza da mata da sauran, duk wannan bai dame su ba. Harkar sufaye can ba sa ma san a taɓa ta, za su goyi bayanta. Harkar Shi'a a goyi bayanta. Amma duk wanda zai ce abu alkitabu wa sunna, to an samu abokin yaƙi. Haka za a jefe shi da sunayen iri-iri, mutazammitun haka ake cewa, mutashaddidun da irin waɗannan, yawwa, 'yan tsauri, 'yan kaza, 'yan kaza. To duk the choice of words ɗin da suke yi ba haka kawai da gangan suke ba, kuma wai by chance ba ne. A'a, kowace kalma coining ɗinta ake da kuma irin saƙon da ake so a kai zuwa gare shi. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka tsare addininka. To amma lalle samarinmu a take-taken da muke gani na 'yan uwa, haƙiƙa in ba a canza ba, an mai da hankali, an yi karatu da gaske, to lalle akwai matsaloli. Amma tun da dai muna da yaƙinin cewa addinin nan na Allah ne, yadda ya kare shi zamanin Sayyidina Abubakar, ya kare shi zamanin Sayyidina Umar, da zamanin Uthman, da zamanin Aliyu, da sauran zamanin manya-manyan bayan Allah, to har duniya ta tashi zai tsare shi. Zai tsare shi a matsayinsa na addini. Amma kuma su musulmi su ne za su sha wahala. Su za su sha wahala a haɗa su da junansu, faɗace-faɗace iri-iri, su rasa natsuwar da za su yi rubutu ma, su rasa natsuwar da za su yi karatun, a shagaltar da su da talauci, a shagaltar da su da shugabannin da ba ruwansu da su, ba su damu da harkar su ba ma, addinin kwata-kwata ba cikin zuciyarsu. To duk wannan jarabawa ce. Kuma nisan ku daga addinin shine zai ƙara buɗe ƙofar waɗannan abubuwan duk su auku. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare. Don mu ƙarasa wannan gefen. Na'am? Ai ba ku zo isharar lokacin ba. Kawai sai ku ce ya ƙare? A tsakanin da Allah. To bari mu samu, ina zuwa to don in tabbatar da akan Fahmi Huwaidi muka tsaya ko? To shikenan. Sai mu tashi kan raddi a munakashar wannan fikirar raba sunna zuwa tashri'iyya da kuma irshadiyan, tattauna wannan abu, raddi gare shi, sai kuma mu tsallaka insha Allah wani abu. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare addinin Musulunci. Allah ka tsare musulmi. Allah ka bawa samarinmu basira. Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu sallama wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To wannan yana cewa, malam, me zai hana mu ɗaliban ilimi mu yi report a Facebook na irin waɗannan shafuka Da suke aibata jihadin Usman Dan Fodiyo. Me aka kunna ne? Ba mu gama ba. To alhamdulillah, ba laifi a samu wanda za su kai kara a Facebook a daina yada waɗannan bidiyoyi da suke sukan har zagin sarkin musulmi fa kuru-kuru, kira Shehu Dan Fodiyo dan ta'adda, sarakunan mu nan duk ai ta cin mutuncinsu da malamai. Duk malamin da ya magana, da wahala yanzu wannan zancen da na yi kila a yanko iya nan gurin kuma ku ga wannan matar ta yi masa raddi. Wata mata ce wai ita ba magujiya ce, ba haushiya, ta musulunta, tana ƙin Fulani. Eh, tana nan tana ba mamaki ku ji wannan zancen shi ma an faɗe shi. Bibiya suke ba da wasa ba, sai sun tabbatar da an yi yaƙi. Yanzu ka je Zamfara, Katsina, an fara samun matsalolin tsakanin Hausawa da Fulani a cikin ƙauyuka. To in ya matso mana nan, me kuke tsammani zai faru? Matsala ce babba. To ba laifi, yanzu akwai wani lauya ya kai karar na wannan din, haka sun shigar da kes. To muna son in aka yawaitan ba laifi, a yawaita a yawaita, amma kafin ka yi wani abu, da Allah ku mu tarbiyyantu. Ba zan ce ku ba, dan insha Allah duk wanda suke nan masu hankalin ne kawai. A nusar da samarinmu, don Allah mu tarbiyyantu da me? Da salo na magana mai natsuwa da hankali, ba zagi. Dan an faɗi wannan, kada haushin abun ya tasar da kai kaje ce wallahi sai mun yi kaza, sai mun mata kaza. A'a, yanzu an gama, ba a yin wannan abun yanzu. Manhajin zagi da manhajin wasa adda za mu maganin duk an ajiye su. Intellectual yaƙi yanzu ake. Don haka sai kun kwantar da hankalin ku, yi haƙuri. A zage ka, ka yi kaman baka ji ba, sai ka je ka tattara hujjoji, ka yi magana mai ƙarfi wadda za ta shiga hankulan manyan mutane da kuma waɗanda suke da tasiri a cikin al'umma. Wannan shine yaƙin da muke buƙata. Naka ba zagi ba, ba cin mutunci ba. Rahoto a Facebook ba laifi, tare da cewa Facebook ɗin shi kansa mai kana magana akan addini, su ma wani zai ce reporting ɗinka ai kana yada abin nan hate speech, haka za a ce. Da yanzu in ka ce wani ba akan daidai yake ba, sai a ce hate speech. Wani ya yi kuskure, hate speech. To suka tattara wannan suka kai ka kai ma, sai a daina yada maganar a Facebook. Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Ba laifi ku shawarce su kafin ka rubuta wani abu, menene ba za ka auka ciki ba kai kanka ko? Allah ya kyauta. Barakallahu fi.